Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Bashir Abdulhamid Abu Rumaisa. Tambaya ta biyu da nake miƙa ta zuwa ga Malam Abdul Jabbar shine, akwai hadisi da ka karanto a cikin Bukhari da kuma Sahih na Imam Muslim, inda ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo tana yin kwarkwasa a gabansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce da shi, "Ina sha'awarka." Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ice ta je ta jira shi, kuma Annabi ya bi ta inda ta ɓuya, ya je ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace. Wannan ka faɗe shi a cikin karatuttukanka, kuma yana cikin clips ɗin da aka aika mai girma gwamnan jihar Kano, kuma yanzu za a danna domin al'umma su ji waɗannan zantuka daga bakinka. Daka injiniya zai danna min na ɗaya da na biyu.
A nan ne na bayanin manufarsa ƙarara da hadisi na 501 da 120, cewa wata mace ta zo gun manzo Allah. Mummunan hadisi mafi muni. Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa, ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana kwasanta kansa. Shi ne ita ko ta son kwarkwasa ko. In mace ta yi, namiji a ce me? Kyarkyara ko? To, ta zo tana kwarkwasa. 5120. Qalat ya Rasul, alaka bi haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce datsa shi yayi, ku duba 6072, ƙarashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa, amma ba amsa na. Sai dai an faɗi, ‘yar Anas ta ce, wa sau a tawo, wa sau abun kunya, abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce, ta gafara can, ta fi ki, shawarar Annabi ce ta zo ta gaya mu. Amsa duba 952. In kana son ka ga amsar ƙarara, to kuma Muslim, 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Fa qala, ya ce, ya umma fulani, unzuri ayyas sikaki shi'ti hatta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa, Ummu Sulaim fa kenan. Kuma ina da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna mun. Ƙararra babarsa yake nufi, ta je ta ce da Annabi tana sha'awarsa. Kenan duk wani kwane-kwanen da yake na zuwan Annabi gidansu shine fito mana da ƙarara. Ta fa magaya Annabi sha'awarsa take. Kuma ya ce, je kike nemi huce jira ni. Zan zo in biya miki buƙatar ki. Fa khala ma'aha fi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Ya je same ta a inda ta ɓuye biya mata buƙatar ta. A Bukhari da Muslim. Duk sun duba sun gani. Da babu wannan, da ina kurkuku yanzu. An Don ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi nan ba ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne. Har yau ba a san wace ce ba. Duk da girman abu, matar da har za ta zo ta fidda Annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amala ɗa namiji da mace da ita. Amma har yau dukkan su kaɗa su ba su san sunanta ba. Don ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da
Wannan sauti, kamar yadda dukkanin al'umma suke ji, shine maganar da Malam Abdul Jabbar yayi, wanda kuma ya ce haka ya zo a cikin Bukhari, haka ya zo a cikin Muslim, cewa mace ta zo ta yi wa Annabi kwarkwasa, kuma ta ce tana sha'awar Annabi, kuma Annabi ya ce ta je ta ɓuya, kuma ya bi ta inda ta ɓuyan, ya je ya biya mata buƙata ta ɗa namiji da mace. Ya ba da namba a cikin Sahih na Al-Imam Bukhari, hadisi na 5120. Sannan ya ce Bukhari ya datse wannan hadisi ne.
Malam Abdul Jabbar.
Magana ta gaskiya, kaga yanzu na ake wanda ya nuna Tsararren abu ne su da shirinsu a ciki, kawai su faɗa a danna. Ni ba abin da aka gabata min yanzu na zo gun nan, kuma duk maganganun nan babu ɗaya da za ta gagara nuna akwai su du. Illa kawai usulubin minti 10 ka fito da wannan abubuwa barkatai ba yi adalci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina nan kan ƙadami na, kaset ɗin da aka kai kotu, aka kai wa gwamna, a kansa za a tauna. Wannan babu wannan maganar, gashi ya nuna ita, ya ce akwai ta. Ga kaset ɗin da kuka ɗora, nuna, sako wannan maganar, babu ita a ciki. Gashi wannan da Bakari ya haɗa, babu ita kwata-kwata a ciki. Ba shi aka kai kotu ba, ba shi aka kai gwamna ba, ba shi aka kai wa sarki ba, ba shi aka ɓatan suna da shi ba. Na yadda a kawo komai, amma a fara da wanda aka ɓatan suna, jama'a su ji ba ni ba ne na farko. In nuna maganganun inda suke na biyu, in tabbatar da ƙarya aka yi wa Annabi na uku, wanda kuma zai tabbatar shi kuma ya tabbatar. Don haka ni daga ɓangare na ba zan kuma amsa wata tambaya waje ga kaset ɗin da aka kai kotu ba, sai mun fara da shi tukun.
Malam Kabiru.
To, assalamu alaikum. Waɗannan sauti da malam aka kunna kowa ya ji, ya faɗi lambobi a cikin Bukhari, yana cewa abu ne mai wahala. Ni ba wahala in buɗe wajen. Babu inda ya zo a cikin Bukhari kan cewa wannan mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi masa kwarkwasa. Hadisin da ya zo a cikin Bukhari, hadisin Anas dan Malik a 5120, cewa Anas dan Malik yake yi wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa inna li alaka bi haja, kana so ka aure ni? Sannan ruwaya ta biyu wanda ike cewa wai wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana da buƙata, tana sha'awarsa, ya ce je ki ki ɓuya. Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi a 2324, wanda kwata-kwata ba haka hadisin yake ba. Dukkanin malaman musulunci tun daga zamanin da aka yi na ruwaya har zuwa yau, babu wanda ya ɗauko wannan hadisin ya fassara shi da irin fassarar da Malam Abdul Jabbar kake yi. Hasali ma shi wannan hadisin yana da kyau mu ji menene mahaifinka ya faɗa akan fassara shi wannan hadisi. Ga littafin da mahaifinka ya rubuta, Allah ya ji kansa da gafara, fassara na Ashifa. Amma gudun lokaci ba zan karanto abin da ya ce ba, amma akwai yayanka shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya, ya fassara wannan hadisi, kuma za mu danna yanzu al'umma su ji menene ma'anar wannan hadisi. Ita wannan matar magana yake kan falala da daraja da tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ce mai matsala a ƙwaƙwalwa.
رضي الله عنه.
An ruwaito ga Sayyidina Anas, Allah ƙara yadda gare shi.
أن امرأة كان في عقلها شيء.
Cewa wata baiwar Allah wacce tana da ɗan wani motsi a hankalinta.
نعم.
Wacce ana cewa ita ce wato Sayyidatuna Ummu Zufara, wacce ita ce mai wato, me kuke cewa, tsifa, mai yi wa Sayyidatuna Khadija, mai yi mata tsifa a lokacin da take zaune da ma'aikin Allah. To ita ce take zuwa ta yi mata tsifa. A to, ba su ƙarasa dai, su sun ambaci, da haka ba zan yi wannan gangancin ba. In kuma ijtihadi ne kuka yi shi, to gashi nan, in kun canka lada ɗaya, lada biyu, in kun kuskure lada ɗaya. Cewa suka yi mai mata tsifa. Mashaƙa suka ce, mashaƙa, mai mata tsifa, mai taje mata kai.
جاءته فقالت إن لي إليك حاجة.
Ta zo shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullahi, ina son ganinka, akwai wata buƙata da na zo wajenka a kanta.
قال اجلسي يا أم فلان في أي طريق المدينة شئت أجلس إليك حتى أقضي حاجتك.
Saboda irin hikima ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, a'ti kulli dhi haqqin haqqahu, kamar da na faɗa a baya. A maimakon ya zaunar da ita a nan, to tana cikin hali na larura, ta ɗan samu ‘yar motsuwa a hankalin. To, da haka ta zauna a majalisin tare da sauran sahabban, ba abu ne wanda zai zama su so shi ba raguwar. To, kada ya zama su ɗin ya yi abin da zai sosa ransu, sai ya kula da haƙƙin kowa, ya kula da kuma wato mutunta kowa. Su ya tsare nasu wato janibin, ita ma ya tsare nata janibin.
Sai ya ce mata, to ki je ki zaɓi duk inda kike so a hanyoyin Madina, ki zauna ki jira ni, ina zuwa, zan zo na saurare ki. Saboda abin da shi zai iya jura daga gare ta ba kowa zai iya jura ba. Haka ya zaɓi su gana daga shi sai ita, har kada a samu wani wanda zai ce ta yi masa wani abu ba daidai ba, ta faɗi wani abu wanda ya tada hankalin wani ko wani abu mai kama da haka. Shi zai iya jure kayansa.
قال فجلست، فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها حتى فرغت من حاجتها.
Ta je kuwa ta zaɓi inda take zo ɗin ta zauna. Ma'aikin Allah kuma ya cika mata alƙawari, ya je ya zauna a inda ta zauna ɗin, ya saurari duk irin buƙace-buƙacenta kuma ya biya mata buƙatun nata.
وعن أنس رضي الله عنه.
An ruwaito ga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Minti 10 sa sun cika?
Wannan hadisi, kamar yadda kuka ji fassararsa daga bakin shaƙiƙin Malam Abdul Jabbar, Malam Musa Al-Kasiyuni, shine sahihiyar fassara ingantacciya. Duk malaman da suka rubutu a tarihin musulunci suna kawo wannan hadisi a babi da yake nuni na tawali'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadi Iyad a wannan littafi da Malam Sheikh Nasir Kabara ya fassara, a wannan babi ya kashi. Al-Imam Muslim shi ma a wannan babi na tawali'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashi. Al-Imam Ibn Hibban a wannan babi ya kashi a cikin sahihin littafinsa. Malam Abdul Jabbar yana cewa matar ta je wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ya bi ta ya biya mata buƙata ta ɗa namiji da mace. Kana komawa cikin sahih na Ibn Hibban, hadisi na
Na'am. Malam Abdul Jabbar za a bashi minti 10 sa na biyu ko? O minti 5.
To, shi ne tun farko shimfiɗar da na yi, magana ta gaskiya, a wannan tsari yadda aka tsara ba a biyo hanyar da zan ba da amsa ba. Tambaya za a iya yin ta taƙaice, amma amsa tana buƙatar a je full stop. Kwamishina na addinai, a muhadarar farko, a zaman farko ka faɗi sharuɗan da za a yi zaman nan, wanda yanzu an canja su, an canja su gaba ɗaya. Na zo na tadda sabon tsari wanda ba shi aka tsara ba. Gaskiyar magana, a bayan yanzu duk wata magana da za ta zama bayan an fitar da abin da aka yi, yanzu kuma zo a tsara wani abu daban waje ga wannan, gaskiya ba zan kuma amsa wata tambaya ba daga wannan. In dai zama na Allah ne, abin da na faɗan nan ba amsa ake gudun akwai ko ba a san a ji ta ba, a za a tsara da su duk sun yi ranjin komai. Yanzu kawai a zo da a zauna da ni a ce minti 10 zan warware karatun awa 3, kuma a rana ɗaya a yi a gama wannan zama. A gaskiya ba adalci ko kaɗan a wannan zama. Hanya adalci, a koma kaset ɗin da aka kai wa kotu, kaset ɗin da aka kai wa gwamna, kaset ɗin da aka ɓata ni da shi a gari, a tattauna, sannan duk wata magana ta biyo. Fassarar mai Ashafa ba ta shafe ni ba, ba ta lazumta ta. Da haka a komo ni in faɗi dalilai na. Ni na magana, ni ya kamata in faɗi dalilai na. Saboda haka ba zan koma amsa wata tambaya ba, ba cikin abin da aka kai wa gwamna ya fito ya faɗa wa duniya ba. Magana ta gaskiya.